Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da sabon wani sharhi na cikin shirin Labarina. Babu shakka Lawan dai yana ta kewar matar tashi, wato Jamila, wacce take gidan yari, inda babu shakka Lawan ya yi mamakin abubuwan da Al'amin ya yi masa, wato Mai Nasara, inda babu shakka tsawon wannan lokaci da Jamila ta yi a gidan yari, haka zalika tsawon wannan lokaci da Lawan ya yi wa Al'amin hidima a wannan kamfani, ya kamata a ce Al'amin ya dube shi domin darajarsa, ya je ya fito da Jamila. To dai abin yana damunsa, yakan tunanin cewa zai iya yi wa Al'amin bore. To amma abin ya ci tura dai. To haka zalika yanzu ga shi nan dai Al'amin ya yi tunani da kansa domin zuwa a ceto Jamila, inda babu shakka a yanzu haka dai Jamila ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a fito da ita ta zo gidan yari. To babu shakka yanzu Al'amin ya yi matuƙar ƙoƙari wajen cewa ya kamata a ce an fito da Jamila da kuma tsohon cikin da yake jikinta, ya kamata a kula da ita. Wannan furuci na Al'amin ya yi wa matuƙar Lawan daɗi, inda dama abubuwan da Lawan yake so a cikin zuciyarsa kenan. To a yanzu dai gashi mai gidan nasa, wato Al'amin Mai Nasara, ya samu magana a hakan. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Babu shakka Lawan ya yi farin ciki da kuma murna kan cewa matarsa za ta dawo inda take, inda a halin da ya kai mata ziyara ya ga yanayin yadda suke kula da ita, abin ya ɓata masa rai. Babu shakka ya tausaya wa Jamila da kuma alamun nadama a tattare da ita, inda babu shakka ita kanta Jamila ta nuna wa mijin nata ta yi nadamar abubuwan da ta aikata, inda a yanzu haka ta yi alwashin cewa ba za ta ƙara aikata kwatankwacin abin da ta aikata a baya ba. Wannan abu ya yi matuƙar daɗi, inda ta gane kuskurenta ta kuma gyara, inda a yanzu haka za ku ga yadda cewa Al'amin ya yi farin ciki da jin haka. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta dai da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu mai albarka. To masu sauraro, a yanzu mukan so mu ji ra'ayoyinku game da wannan season ɗin da muke kawo muku na Labarina, inda babu shakka a yanzu haka shirin Labarina ya ɗau matuƙar daɗi, inda kuma ya ɗau hankalin mutane. A yanzu babu shirin da ya fi Labarina ɗaukaka a cikin social media. Duk inda ka shiga cikin social media za ka ji ana maganan Labarina. To masu sauraro, mukan so mu ji ra'ayoyinku game da wannan Labarina da ke trending a cikin social media. Ta hanyar da za mu iya ganin comment ɗinku shine za ku yi mana comment da kuma subscribe da kuma kana a danna alamar ƙararrawa. Muna godiya da dukkan masoyanmu da ke faɗin duniya baki ɗaya.
Ya sauka kenan.